Duk wanda yake da magana akan Salatul Fatih, kar kai walankeliya da bayin Allah ka tafi da su bayanin cewa ai malam wani ya ce yana da Salatul Fatih lima ugulika, malam wani ma yana da salati. In za ka yi magana akan Salatul Fatih, za ka yi magana da Ahlus Sunna, ka gamsar da su dangane da abin da suke da tuhuma da shi akan Salatul Fatih, ƙalubale guda bakwai za ka amsa mana. Ƙalubale guda bakwai. Ƙalubale na farko, Muhammadul Bakari, kamar yadda ya faɗa a cikin Jawahirul Ma'ani, in ji Shehu Tijjani, shafi na 57, cewa mala'ika ne ya kawo masa Salatul Fatih. Wannan da'awar wahayi ne. Allah ya ba mala'ika saƙo ya kawo wani, wahayi ne. Alƙadi Iyad kuma a cikin littafin Ashifa ya ce wa kadhalika manidda aminhum annahu yuha ilaihi, duk wanda i da'awa daga cikin mutane cewa ana masa wahayi, wa illam yadda in nubuwa, ko da bai da'awar annabta ba, au annahu yas'adu ila sama wa yadkhulu ila aljanna wa ya'kulu min thimariha wa yu'aniqu al-hurul in. Yace duk wanda i da'awar ɗaya daga cikin wayannan abubuwan, ana shiga da shi aljanna, yana sama, ko ana mar wahayi, ko da bai da'awar annabta ba, yace fa haula'i kulluhum kuffarun. Yace wayannan dukkanin su arna ne, mukazzibuna lin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, masu ƙaryata manzon Allah. Saboda haka hanyar da Salatul Fati ta biyo ta zo, hanya ce da Alƙadi Iyad ya ce kafirci ne. To akan wannan zaka tattauna da mu, akan wannan zaka gamsar da mu cewa ba kafirci bace ba. Wannan ita ce matsala ta farko da muke da ita da Salatul Fati. Hanyar da ta biyo ta zo ta manzo Allah, ga isnadin ta can mun san shi, ta sauran malamai mun san su. Wannan ita kuma ta hanyar kafirci ta zo, wani yayi ne yi da'awar wahayi. Matsala ta farko kenan. Matsala ta biyu, wannan sahifatun min nurin, takaddar haske da akanta aka kawo Salatul Fati, muna son a zo a yi mana bayani na ilimi a kanta da kuma makomarta. Da mala'ika izo da wannan takaddar, ina ya tafi da ita? Tana ina yau? Gara ce ta cinye? Sace ta akai? A'a, mala'ikan da ita ya koma? A'a, tana wani gidan ajiya ne? Muna son mu ji bayani. In ba haka ba, ba mu yadda ba. Yadda za mu nuna maka isnadin hadisan manzan Allah da sun kai haddu tawatur daga gurin sahabbai da yawa, kowane da isnadin sa. Muna son wannan takarda, tunda ita ce tsani ko abin da zai ƙara tabbatar da tabbatuwar cewa Salatul Fati din an kata a wannan takarda ta haske. Ina wannan takardar haske take? Ta ce tambayar mu ta biyu. Tambayar mu ta uku shine, Salatul Fati ta fi Alƙur'ani, zancen Allah, ta fi zancen Allah sau 6,000. Sai ka karanta Alƙur'ani sau 1,000, sau 2,000, sau 3,000, sau 6,000, sannan za ka samu ladan Salatul Fati sau ɗaya. Da an ce sau 600, aka zo aka ƙaryata 600, aka ce sau 6,000 ne. Kaga an samu tufka da warwara, kwan gaba kwan baya a cikin tabbatar da falalarta. Saboda haka in zaka zo ka tattauna akan Salatul Fati, ka zo ka tattauna da mu akan tabbatuwar tafi maganar Allah Alƙur'ani sau 6,000. Shine abu na biyu. Na uku, matsalan mu ta huɗu da Salatul Fati shine ka zo ka tabbatar mana da cewa Salatul Fati ta fi salatin da ya fito daga cikin bakin manzan Allah, baki mai daraja. Ita ce matsalar mu ta huɗu. Ina dalili akan wannan? Mun sani duk abin da ya taɓa manzan Allah ya fi wanda bai taɓa manzan Allah ba. Hular da ta taɓa kan ma'aikin Allah ta fi duk wata hula. Rigar da ta shiga jikin manzan Allah ta fi duk wata riga. Gurin da manzan Allah ya zauna a gun ya fi kowane guri. Saboda haka duk abin da ita ta'allaka da Annabi Muhammadu gaba yake da duk abin da bai ta'allaka da shi ba, kowane ne. Amma yau gashi an ce wani abu da ya fito daga baki mai daraja irin na Annabi Muhammadu bai kai darajar abin da ya fito daga bakin wani mutum sunansa Muhammadul Bakari ba. Muna neman dalili akan yadda aka yi aka fifita abin da ya fito daga bakin wani sama da abin da ya fito daga cikin bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan shine abu na nawa? Abu na huɗu da muke da shi akan Salatul Fatihi lima ugulika. Abu na biyar shine abin da Malam Tijjani ya kawo, Shehu Tijjani ya kawo a cikin shafi na 110 a cikin littafin Al-Ifadatul Ahmadiyya li Muridi Sa'adatul Abadiyya. Shine abu na biyar, cewa Salatul Fatih tana kunshe da wani sinadari wanda idan ya faɗe shi, tana kunshe da wata haƙiƙa wadda manya-manyan masana Allah idan suka ji wannan abin da Salatul Fati ɗin ta ƙunsa, Sai sun yi fatawa da cewa a kashe Shehu Tijjani dan yayi ridda. Wannan ma ita ce matsalar mu ta shida da Salatul Fati lima ugulika. Tana kunshe da virus wanda ike na kafirci ne da ridda. Ga abin da Shehu Tijjani ya faɗa shafi na 110. Ya ce lau zakartu lakum haqiqatan wahida min haqa'iqil fatihi lima ugulika, da zan gaya muku haƙiƙa guda ɗaya daga cikin haƙiƙoƙin Salatul Fatihi lima ugulika, la'afta akabirul arifina bi qatli. Yace da manya-manyan bayin Allah masana Allah arifai sun yi fatawa da cewa Tijjani jininka ya halatta a kashe ka. Wannan ita ce matsalar mu ta shida da Salatul Fati. Tana kunshe da sinadari wanda sanadiyarsa bawan Allah zai kafirta. Matsalar mu ta shida da Salatul Fati, sai ka ƙara dawowa shafi na 124 dai a cikin wannan littafin Shehu Tijjani ne, Al-Ifadatul Ahmadiyya. Ita kuma wannan fatawar cewa ta yi, wai Shehu Tijjani ya ce manzon Allah ya hana shi yin amfani da al-asma'ul husna gurin addu'a, ya ce ya dinga yin amfani da Salatul Fati a madadinta. Ma'ana Salatul Fati ta canji sunayen Allah maɗaukaka, ta canji sunayen Allah maɗaukaka mafiya kyawu, duk da umarnin da Allah ya cikin Alƙur'ani ya ce walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha. Da yadda muka ga manzon Allah ya ɗabbaka wannan aya a aikace, ya koyar da sahabbansa, yana roƙon Allah da sunayensa. Allahumma inni as'aluka bi kulli ismin huwa laka sammaita bihi nafsaka aw allamtahu adam min khalqika aw ista'tharta bihi fi ilmi al-ghaibi indaka. Yana roƙon Allah da sunayensa tsarkaka. Amma Shehu Tijjani ya ce wai manzan Allah ya hana shi yin roƙo ko fuskantar Ubangiji da sunayensa. Ya ce ga shirin shafi na 124 ƙarshensa, nahani sallallahu alaihi wasallama ani tawajjuhi bil asma. Manzan Allah ya hana ni fuskantar Ubangiji da addu'a kenan da sunayensa. Wa amarani bi tawajjuhi bi salatil fatihi lima ugulika, kuma ya umarce ni da in na tashi zan yi roƙo in dinga fuskantar Ubangiji da Salatul Fatihi lima ugulika, kada ne amfani da al'asma. Wannan sanya Salatul Fati ne a bagiran abin da Allah ya umarni da shi a cikin Alƙur'ani, kamar yadda a sama aka ce Salatul Fati ta fi Alƙur'anin ma. To wannan ita ce matsalar mu ta Salatul Fati ta shida, wanda duk wanda zai tattauna da mu akan Salatul Fati, mu wannan ita ce matsalar mu. Sai matsala ta bakwai da Salatul Fati da muke da ita, ita ce matsalar tabbatar da Salatul Fati yana lazumta tabbatar wa da manzon Allah sallama tauye risala, kamar yadda ya zo a cikin littafin Jawahirul Ma'ani cewa manzon Allah sallama ya ɓoye Salatul Fati da falalatta, bai gaya wa sahabbansa ba har sai da iwa fati. Bayan shekara 1150 aka haifi Shehu Tijjani, ya girma ya zama arifi ya zama kuɗibi, sannan manzon Allah ya fito ya zo ya gaya masa falalatta. Wannan yana ƙaryata ranar da manzon Allah kenan ya tsaya ice al-yawma akmaltu lakum dinakum, ranar hajjatul wada. Idan ta tabbata ran da manzon Allah ya ce wa sahabbansa al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina, wannan magana ta tabbata gaske ne yadda manzon Allah ya faɗe ta, addini ya kammala ya cika, babu saura abin da ya rage. To labarin cewa manzo Allah ya tauye wani abu na addini, ya ɓoye shi, bai faɗa wa sahabbansa ba sai bayan da Shehu Tijjani ya zo zai gaya masa, to ya tabbata ƙarya ce. Idan kuma dawowar manzo Allah ya kawo Shehu Tijjani wannan abu gaske ne, to wancan labarin da manzo Allah ya bayar na cewa ya cika addini, to shi kuma da akwai ta cewa a kansa kenan. Wayannan su ne matsalolinmu guda bakwai da muke da su akan Salatul Fati. Duk wanda yake son ya tabbatar da duniya ingancin Salatul Fati, wannan abubuwan guda bakwai zai tabbatar mana. Amma duk wani zance ba wannan ba, malam wani ya ce ayi yana da salatin da yafi kowane salati, wannan ba shine mahallin niza ba, ba a kansa muke magana ba. Muna da hankalin da ba wanda ya isa ya wawaitar da mu, ya kada mu daji, ya kada mu wani gurin da kwata-kwata ba akan nan muke magana ba. Wannan matsalolin guda bakwai su muke neman amsar su daga gurin duk wani ɗan ɗariƙar Tijjaniya, ba wanda muka cire hula. Rashin tabbatuwarsu yana lazumta muku yin shiru akan wannan Salatul Fati. Ku roƙi Allah gafara, ku roƙa wa shehunanku da suka angiza ku, suka yi muku angiza mai kan turuwa, ku roƙa musu gafara.
Amma in dai ba ku amsa mana wannan tambayoyin guda bakwai ba, kun tabbata azzalimai, kun tabbata batattu, kun tabbata munafukai. Kuma da'awar da kuke a baki ta cewa kuna son manzon Allah ta tabbata ƙarya ce. Ahlus sunna su ne masoya manzon Allah na gaskiya, su ne masu fifita maganar manzon Allah akan tawaninsa. Fatanmu Allah subhanahu wata'ala ya ƙara mana son manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya mana maganin duk wasu tsageru da 'yan bidi'a da munafukai waɗanda suke iya buɗe bakinsu ba tare da sun duba mutuncin manzon Allah ba, ba tare da sun duba mutuncin bayin Allah ba, suke ganin za su iya faɗar kowace irin magana don nauyinta, don muninta a haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Kuma da sannu za mu nema wa ma'aikin Allah wannan kadu nasa da wannan yaro ya furta masa wannan mummunar kalma, wanda har yanzu muna bin bashi. Da akwai waɗanda da an yi abu za su fito su ce wane ya yi wa manzon Allah rashin kunya, da an yi abu za su ce wannan abin haƙƙin manzon Allah ba daidai ba ne. To yau ga wata magana wani yaro ya fito ya faɗe ta haƙƙin ma'aikin Allah. Muna jiran mu ji me za su ce. Na kowa da kowa muke, muna jira mu ji me za ku ci, muna jira mu ji me za ku ci. Mun san abin da ake gaya mana a karatu, ina ƙara nanatawa. Duk abin da yake da alaƙa da manzon Allah gaba yake da wanda ba shi ba. Duk abin da raɓi ya taɓa manzon Allah har yana da darajar da za a nemi albarka da shi, tabarruki da shi. A yau ga abin to da ya fito daga cikin yawun bakin manzon Allah, an kalli wani an ce ya fi shi. Ya kamata mu ji bakin ku. Wannan ba matsala, ba magana ce ta kare ƙungiya ba, ba magana ce ta kare wani shehi ba, magana ake ta mutuncin manzon Allah. Magana ake ta mutuncin manzon Allah. Wanda suke da ruwa da tsaki gurin ladabtar da wannan yaro akan kalman nan da i gaya wa manzon Allah, in ba su sauke wannan nauyin ba, Allah subhanahu wata'ala sai ya tuhume su akai. Allah subhanahu wata'ala sai ya tuhume su domin su yayi batanci ga manzon Allah. Kamar yadda muna bin su bashin Nasir Ado Musa, shi ma aka yi fito ya kaskanta manzon Allah, dama abokinsa ne. Bahaushe ya ce abokin ɓarawo ɓarawo ne. Duk yadda ka kai da ɓoye ƙiyayyar manzon Allah a zuciyarka, wallahi sai Allah ya matsa bakinka ka faɗe ta wataran. Duk yadda mutum ya kai ga ƙin manzon Allah, yanzu an ƙara samun nabi kenan, saura cikon na ukun nasu. Allah subhanahu wata'ala ya kiyaye mu, ya tabbatar da mu akan daidai, ya tabbatar da mu akan sunnar manzon Allah sallama. Subhanakallahumma rabbana wa bihamdika, ashhadu an la ilaha.